Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fido ta kira Isha, take tambayar ta tana ina ne, tana so ta zo. Isha ta ce mata tana school. Fido ta ce, "Okay, ni ma ina school, let me come and meet you guys. But hope ba kwa tare da wannan yaron." Wane yaro kuma? Me ma sunansa? Kin san ba kowa nake riƙe sunansa ba, abokin ya Faruk dai. Isha ta gane tsaf, amma sai ta basar ta ce, "Wa kenan? Kin san abokanansa suna nan da yawa." Ko Isam ne? Ko me yake da suna? Are you freaking serious, Fido? Ke fa kika kira time ɗin da kike Nigeria akan kina neman details na yaron, akan akwai wani unfinished business tsakaninki da yaron. Yanzu kuma kice baki san sunansa ba? Ajiyan zuciya Fido ta yi ta ce, "Yanzu yana ina? It has been long ban gansa ba." Ya koma gida. A take Fido ta ce, "Wane gida?" Dogon tsaki Isha ta ja ta ce, "Yana da gidan da ya wuce Nigeria ne?" Nigeria? Ta faɗa da ƙarfi. Eh Fido, wani abu ne? Take ta ce, "No, ba komai, thank you, bye." Ta katse kiran wayar. Salati ta fara a hankali, yanzu ya za ta yi, don shi ta zo UK, gashi ba za barta ta koma Nigeria ba, sai bayan ta gama ɗan iskan masters ɗin nan. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ɗaukar jakarta ta yi, hankalinta duk a tashe, ba ta san ina za ta ƙara haɗuwa da Isam ba. Ba ta san ina ne asalin gidansu yake ba. Jin ƙaran hon ya dawo da ita dogon tunanin da ta faɗa. Abokin Aliyu ne ya fito a motar, ya nemi mata murmushi ya ce, "Sista na, ina zuwa haka?" Gida. Shigo to na kai ki. Shiga kawai ta yi, don ita hankalinta san baya jikinta. Surutu yake mata a hanya wanda bata san ma yana yi ba. Ya tambayi namban wayarta, ta miƙa masa wayar kawai. Ya latsa nambar shi, ya kira wayan, sai ya yi saving. Ya kai ta har ƙofar gidan. Ta sauka ba tare da ta ce masa ta gode ba, lokacin daidai Aliyu shi ma ya dawo gida kenan. Wani mugun kallo Aliyu ya watsa mata, take ta shiga cikin gidan. Ɗakinta direct ta shiga, ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallah. Fashewa ta yi da kuka, tana mai tuna mahaifinta. Mahaifinsu yana son su kamar ransa, baya barin mom ta musu faɗa ko kaɗan. Duk da sangartar da su da yake yi, haka bai sa sun lalace ba. Ba za ta taɓa mantawa da last maganar da suka yi da mahaifinta ba a daren da su Isam suka shigo gidan. "Idan kin samu miji mai hankali wanda kike son sa yake son ki, to ki gabatar da shi, ko da ba shi da ko sisi. Ba zan miki auren dole ba, tunda ba ki son yaron marigayi abokina. Duk da na yi alƙawarin zan haɗa ku auren, na yi watsi da alƙawarin nan saboda farin cikin ki shine nawa." Kuka ta fashe da shi tana da na sanin ƙin auren yaron abokin mahaifinta wanda ba san shi ba, bai san ta ba. Ringing na wayanta ne ya dawo da ita dogon thinking ɗin da ta fara. Rejection ta yi, don a halin yanzu she is not in the mood of receiving any call. Same number ne ya ƙara kiranta. Dogon tsaki ta ja ta ɗauki wayar, ta danna loudspeaker ba tare da ta ce komai ba saboda new number ce. "Assalamu alaikum, beauty." Muryar namiji, but it seems familiar to her. "Wa alaikum salam," ta amsa ƙasa-ƙasa. "Queen of beauty, har kin fara bacci ne? Who is on the line?" General Suleiman Abubakar. Sai yanzu ta gane abokin yaya Ali ne. "Oh, sorry, ina yini?" "Lafiya lau, beauty. Dama I just call you to say hi." "Thank you." Ba komai, ki saving number na. Insha Allah. Bye, ya katse kiran. Tashi ta yi akan gadon don yunwa sosai take ji. Za ta wuce kicin, Aliyu ya kira ta. Yana zaune a falon, kuma sai ta wuce falo kafin ta shiga kicin. Ya ce, "Ke, zo nan." Kallonsa take ba tare da ta yi motsi ba daga inda take. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba da ke nake magana ba ne?" Tafiyanta a hankali take har ta iso cikin falon, ta nemi kujera ta zauna, ta yi crossing leg. Duk kallon da suke daga Aliyun har Mina. Ya ce, "Sauke ƙafan nan."
Sai da ta yi kusan saƙon 10 kafin ta sauke ƙafar. Aliyu ya ce, "Uban me ya haɗa ki da SA? Ina kuka haɗu?" SA kuma? Ni ban san shi ba. Da uwaye mata ya ce, "Kin ji gidanku. Abokina da ya dropping naki ɗazu." "Oh, you mean Sulaiman?" Shi. Ni ma dai ganin shi ne a school namu. Yana ta min magana na ƙi na kula shi, shine ya durƙusa har ƙasa wai na yi haƙuri, ko ba zan kula shi ba na shiga motar sa ya kai ni gida. Shine ni kuma na tausaya masa na shiga. Mina ce ta yi magana ta ce, "Kut! SA ɗin ne ya durƙusa miki har ƙasa? A lallai ke muguwar maƙaryaciya ce. Kin san SA kuwa? Kin san mahaifinsa waye a Najeriya?" Ban sani ba, kuma ban damu da sani ba. Kuma yanzu ya kira ni a waya yana roƙona akan na so shi, idan ba ni ba, ba zai iya rayuwa ba. Yana cewa ni ce Hayat nasa. Aliyu dai kallonta kawai yake yi don ya san Fido terrible liar ce. Wata zuciyar kuma na gaya masa SA zai iya aikata haka akan duk abin da yake so. Gyaran murya ya ce, "Don't even dare call him, sabida an miki miji." Yaya Aliyu, ka san mutum bai sanin lokacin da zai faɗa cikin so. We don't get to choose who to love. Love just happen. Sannu Mrs. Love, kin ji? Maza ki tashi ki bani waje, kuma kar ki kuskura ki sakan masa fuska, dan SA ya fi ƙarfin ki wallahi. Ki je can ki nemi class ɗinki, cewar Mina. Fido tashi ta yi tana mamakin abin da Mina ta ce, wai SA ya fi ƙarfinta. Ita bata ga wani abin fin ƙarfi ba. Duk da ya haɗu sosai, amma wallahi bai fi ƙarfinta ba. Juyawa ta yi ta watsawa Mina kallo ta ce, "Wallahi wata rana sai muna mu biyu zan miki dukan gaske, na ga mai ƙwatar ki, sai kin raina kanki yarinya." Buɗe baki duk suka yi suna kallon ta. Aliyu mamaki yake irin ƙarfin halin Fido ya ce, "Ki mata duka? Ke ma jikinki ya faɗa miki, wato kin raina matata ko? Ita ba antinki ba ce? Eh? Very stupid girl kawai. Ɓace min a nan. Ba na ƙaunar ganin wannan fuskar taki mai kama da na mayu." Ficewa Fido ta yi tana cewa a hankali, "Wallahi ko kai baka isa ka taɓa lafiyata ba." Mina ta yi hugging Aliyu ta ce, "Moon of my life." Fido ta manta da matar soja take zance, zan kakkarya ta ne idan ta min iskanci. Aliyu kallonta kawai yake, ya san dai Fido za ta iya aikata abin da ta faɗa. Girgiza kansa yana wani shu'umin murmushi. A Najeriya, a garin Abuja. Isam ne a wani mansion falo, mahaifiyarsa ce take sauka a kan stairs har ta zo dab da inda yake, amma bai san ta zo ba. Hankalinsa yana wani wajen. Taɓa sa ta yi ta ce, "Lafiya, son?" Take ya firgigit. Saka hannunsa ya yi cikin dogon baƙin gashin kansa. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "I didn't know what to think of, or maybe I did, and I just refused to think about it. Mom, all I know is that I like this girl." Riƙe mom nasa ya yi gam ya ce, "Ina tsoro mommy, na fara ji a jikina idan ban same ta ba, rayuwata tana cikin hatsari. Ina jin wani abu game da ita. Mommy, ƙarshen ta ma ina ji kamar she is my hayat, kamar ita ce rayuwata." Mommy shafa gashin ɗan nata ta yi ta ce, "Kar ka damu son, idan har Allah ya yi matarka ce, to tabbas sai ka aure ta. Ka sani mutum baya auren matar wani, matar mutum kabarinsa. Kai dai kai ta addu'a, ni ma kullum ina cikin yi maka." Murmushi yayi ya ce, "Mom, you won't just understand. Ina ji a jikina kamar ta tsane ni. I see nothing in her eyes but hatred. She hate me. Ta tsane ni." Shh, kar na ƙara ji ka faɗi haka. Me yasa za ta tsane ka? Ba ta tsane ka ba son, ka ji? Murmushi yayi ya ce, "Yanzu na ji relief. Yanzu yaushe za ta dawo Najeriya?" In next 10 months, insha Allah. Wow, Allah ya kai mu. Amin, ya ce tare da riƙe hannun mahaifiyarsa gam, kamar wadda idan ya sake ta za ta ɓace. UK. Washe gari Fido tun da sassafe ta shirya zuwa school. Bayan Ali ya yi dropping nata ya ce, "Wallahi Allah kar ki shiga motan kowa idan kin tashi zuwa gida. Ko da motar Suleiman ne?" Ta tambaye shi. Shi ɗin ƙanin ubanki ne ko na uwarki? Fita ta yi kawai a motar ba tare da ta ƙara ce masa komai ba. Ta ce, "Kash! Ban ƙaunar maza masu ashar wallahi, ba su san aji down ba ne?" Bayan ta gama lecture da practical nata, ta je wajen Isha. A cikin hirar ne Isha take faɗan Isam dole ya bar Abuja ya zo Katsina auren su. A nan ta san Isham yanzu yana Abuja. Tunani ta fara, idan Allah ya sa ta koma gida, wani irin ƙarya za ta yi da za a bar ta ta je Abuja? Isha ce ta taɓo ta ta ce, "Lafiya kuwa Fido?" Firgigit Fido ta yi ta ƙwaƙulo murmushi ta ce, "Lafiya." Wayarta ne ya fara ringing. Ɗaukan wayan da za ta yi ta ga Janar Suleiman. Bata ɗauka ba a first call, sai da ya ƙara kira na biyu Isha ta ce, "Ki ɗaga mana, ba kiran ki ake ba?" Ke dai bari, wallahi wani abokin Yaya Aliyu ne, shi ma an tura shi wani assignment.
But shi tun last year yana nan, next month ma zai koma gida. Wow, ki ce kin samu soja. Kin san duk rashin kunya na ina shakkan su ai. Tun lokacin da wani tsinannen soja ya min rashin mutunci a Maiduguri, tun lokacin nake jin shakkan su. Dariya Isha ta yi ta ce, "Ba ke kin ce you are very stubborn ba, ai kin haɗu da daidai ke. Kin san wani abin takaici, sojan fa recruit ne, kurtun banza. A yau idan na haɗu da shi, sai na saka Yaya Ali da SK sun masa rashin mutunci. Zan ce su zane su a gabana kuma su saka shi frog jump." Dariya Isha ta yi ta ce, "A lallai ba ki da dama, please ki yi receiving call ɗin mana." Ok, bari na saka a loudspeaker ki ji. Picking call ɗin ta yi, ta danna loudspeaker. "Haba Queen of Beauty, ina ta kiran ki ba kya ɗauka?" "Sorry, wallahi wayar ce a silent, ina lab." "Oh, ayya, yanzu kina ina?" "Na fita shan kofi." "Wani coffee house?" "Rio." "Ok, yanzu za ki gani insha Allah." Ya katse wayan, Isha ta ce, "Wow, ki ce kin yi sabo, to ina za ki kai Isam namu?" Murmushi Fido ta yi ta ce, "A gaskiyar magana, I feel nothing for Isam, believe it or not, Isha. Idan ma ina feeling wani abu a kan shi, bai wuce hatred ba." "Subhanallah, tsana kuma Fido, me ya miki da kika tsane shi?" "Forget it." Allah shi kyauta, but kin san tsana yana iya komawa so? Never. Allah ya sawwaƙe. Sallama SA ya musu tare da neman waje ya zauna. "Good afternoon," cewar Isha. SA ya yi murmushi ya ce, "Afternoon, darling." Dariya duk suka yi, Fido ta ce, "Kar Faruk ya kama ka kana kiran ta darling." SA ya ce, "Wait, are you jealous?" Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ina ga she is jealous. Bari na tafi, ana jira na, bye." Tare da ɗaukan jakarta. SA ya ce, "To baki faɗa min sunanki ba." Isha ta ce, tare da yi musu bye bye ta bar wurin. SA tasowa ya a kujeransa ya koma kujeran da Isha ta tashi, wanda yake opposite na Fido. Kallonta yake with so much tenderness on his eyes, ya ce, "Your eyes, they are so mesmerizing, so beautiful." Murmushi Fido ta yi ta ce, "Thank you." Hira suka yi sosai don SA mutum ne mai barkwanci. Akwai shi da wasa da dariya, daga nan suka wuce gida. Yau ma kamar jiya ya dropping nata, Ali yana waje kan kujera yana karanta magazine. Ɓata rai yayi kamar wanda bai taɓa dariya ba. Wuce shi Fido ta yi ba tare da ta gaishe shi ba. SA miƙa masa hannu yayi suka gaisa, ya nemi waje ya zauna ya ce, "Mutumina, ya aka yi ne?" "Ƙalau," ya ba shi amsa a taƙaice, ya ci gaba da karanta magazine na hannun shi. "Ali, kana son Fido ne?" Tambaya ya zo masa a bambara kwai. A take ya ɗago ido ya kalle shi ya ce, "What the fuck?" Ya ja dogon tsaki ya ci gaba da karanta magazine nashi. SA ya ce, "Man, be serious, idan kana son ta wallahi shikenan zan haƙura da ita, duk da ina matuƙar son ta, duk da yanzu ina jin ta a jikina, duk da yanzu ta zama wani ɓangare na jikina. Bari na kaɗaita maka labari, ɗan zaman da muka yi da ita, ina ji ita ce rayuwata, like she is my hayat." Hankalin Ali ya yi mugun tashi wanda bai san na menene ba, shi sam baya son ta, bai ma yarda zuciyarsa yana son ta ba. Ya ce, "Allah ya sawwaƙe, me zan yi da ita? Ai da ina son ta, da an mana aure tun kan mu zo nan. Ni sam ba class ɗina ba ce, ni sam bata mun ba. Abin da yasa na ce maka tana da miji, 'cause Abba ya ce tana dawowa za a haɗa ta aure a cikin brothers ɗina. Kai ba ka son ta?" "Ba na son ta, ban taɓa son ta ba, kuma ba zan taɓa son ta ba. I'm just being protective of her 'cause she is my sister, so just chill. Ba na so irin ka gama falling mata kuma sai a hana ka aurenta." Murmushi SA yayi ya ce, "Idan tana so na, ina ga ba za a yi mata auren dole ba." Mika masa hannu Aliyu yayi ya ce, "All the best, my man." Hugging nasa SA yayi ya ce, "Na gode, na gode." Bayan sallar isha suka fita za su je wajen assignment nasu su dawo. Already shi SA nan da wata ɗaya zai koma don ya gama training ɗin shi, Aliyu kuma yanzu ya fara. Bayan sun fito, Fido ta je kicin ta dafa indomie ta zuba a plate ta kawo falo kan yayi sanyi. Ta ce bara ta yi sallah. Tana cikin sallah Mina ta fito ta ɗau indomie ta zauna a kan dining ta fara ci abinta hankali kwance. Fido bayan ta idar da sallah ta ga Mina tana cin indomin da ta dafa. Fido ƙarasowa ta yi wajen dining ɗin ta ce, "Uban wa ya ce ki ɗau mini indomie ki ci? Ubanki ne ya sa na ɗauka, kuma baki isa ki yi komai ba." Tas! Fido ta wanka mata mari mai rai da lafiya, wanda sai da Mina ta ga stars. Tashi Mina ta yi suka shiga dambe, yi suke gashi ba kowa a gidan. Suna cikin yi, Fido tana ruwan cikinta tana ɗirkanta, Mina sai ihu take, "Wayyo Allah, za ta kashe ni." Aliyu ne ya shigo gidan da gudu, ganin Fido a ruwan cikin Mina ya sa ya yi gudun zuwa wajen, Ya yi wurgi da Fido kamar kayan wanki. Cire belt na jikin shi yayi ya fara zane ta ba ji ba gani. Da ƙarfin hali irin na Fido, ko kuka ba ta yi ba, shine yake ƙara kular da shi, ya shiga dukanta. SA ya shigo da sauri ya riƙe Ali ya ce, "Haba, lafiyanka?" Ali ransa ya yi mugun ɓaci, ya nuna shi da yatsa ya ce, "Idan har wani abu ya sami yaro na, wallahi sai na illata ki, banza mara hankali kawai." Fido ƙarfin hali ta yi duk da ta ji jiki ta ce, "Wallahi Allah ko kai warning ɗin matarka, idan ta kuma min iskanci sai na mata abun da ya fi haka wallahi. Zan manta juna biyu ne da ita, na mata dukan gaske, kuma idan na dake ta, na daki banza." Duk riƙon da SA ya masa, hakan bai sa ya yi kanta ya fara zuba mata belt ba. SA da duk ƙarfinsa ya riƙe Aliyu ya ce, "Maza ke Fido ki shiga ɗaki." Tana kumbure-kumbure haɗe da ƙananun maganganu ta shiga ɗakinta. Ajiyan zuciya SA yana mamakin irin halin Fido, ji yayi ya ƙara son ta, haka yake son matarsa ta zama, babu tsoro, kuma ba za a iya danne mata haƙƙinta ba ta yi shiru. Da ƙyar SA ya lallashi Aliyu kan ya haƙura, zuwa ya yi wajen Mina ya shafa cikinta ya ce, "My dear, baby na lafiya ko?" Dogon tsaki ta ja ta ce, "Wato bebinka ka damu ba ka damu da lafiyata ba ko?" "No, ba haka ba ne." Zai rungume ta, dakatar da shi ta yi ta ce, "Haka ne mana, ba kai mata faɗan taɓa lafiyata da ta yi ba, kana mata maganar bebinka, zan yi maganin dukkan ku biyun wallahi billahi lazi, sai ta san ta taɓa lafiyata." Ta ja dogon tsaki ta tashi, ta shiga ɗakinta. Ali ran shi ya yi mugun ɓaci, yara ƙanana duk sun raina shi, yana mamakin irin raina shin da suka yi, a hakan ma baya yi musu wasa, da yana yi musu wasa da dariya, ai da sai abin ya fi haka, ya faɗa a zuciyar shi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.